Takwas, sababbin bayanai na fitowa kan rikicin Gabas ta Tsakiya, inda shugaban Iran ya nemi afuwa ga maƙwabtan ƙasarsa yayin da ake samun rahotanni kan shigar Rasha da kuma China rikicin. Ku saurari cikakken bayanin. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya nemi afuwar ƙasashen maƙwabtakan ƙasarsa kan hare-haren da Iran ta kai masu. A cikin wani saƙon bidiyo da aka watsa ta gidan talabijin na ƙasar, shugaban ya bayyana cewa Iran ba ta da niyyar kai hari ga maƙwabtanta, yana mai cewa ya zama wajibi ne su nemi afuwa saboda abubuwan da suka faru. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatin Iran ta baiwa wasu sojojin ƙasar umarni cewa daga yanzu kada su sake kaiwa wata ƙasa maƙwabciyarsa hari, sai dai idan ita ce ta fara kai masu farmaki. Sai dai duk da wannan mataki na sassauci ga maƙwabtan, Iran ta yi gargaɗi mai tsauri ga ƙasashen Turai. Mataimakin ministan harkokin wajen Iran, Majid Takht Ravanchi, ya bayyana cewa Turai na iya zama halastattun wuraren kai hari idan suka shiga yaƙi da Iran ke yi da Amurka. Iran ta bayyana cewa tana da ƙarfin da za ta iya ci gaba da fafatawa da Amurka da Isra'ila daga nan har illa masha Allahu. A wata hira da yi da tashar talabijin ta France 24, ya ce tuni tashar ta sanar da ƙasashen Turai da sauran ƙasashe su yi taka tsantsan kada su shiga rikicin. Wannan gargaɗi na zuwa ne a daidai lokacin da wasu ƙasashen Turai suka fara tura sojojinsu zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Misali, ƙasar France ta sanar da tura jirgin ruwan yaƙi mai ɗaukar jirage masu saukar angulu a tekun Bahar Rum domin ƙarfafa tsaron yankin. A wani ɓangare kuma, rahotanni daga majiyoyin leƙen asirin Amurka sun bayyana cewa Rasha na taimakawa Iran da bayanan sirri kan motsin sojojin Amurka da jiragen ruwansu da na sama. Majiyoyi sun ce yawancin bayanan da Moscow ke aika wa Iran na fitowa ne daga tauraron ɗan adam na leƙen asiri da ƙasar ke da su a sararin samaniya. Bugu da ƙari, rahotanni sun nuna yiwuwar China na shirin tallafawa Iran ta fuskar kuɗi da kuma kayayyakin gyaran makamai da wasu sassan makamai masu linzami. Sai dai ana cewa Beijing na taka tsantsan saboda tana son kawo ƙarshen rikicin domin kada ya kawo cikas ga samar mata da makamashi, musamman man fetur daga Iran. Sai dai sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce Rasha da China ba su taka muhimmiyar rawa ba a yaƙin da Amurka ke yi da Iran a yanzu. A halin yanzu kuma, rahotanni na nuna cewa Iran ta karkatar da akalar hare-harenta zuwa Isra'ila maimakon ƙasashen yankin kamar Qatar, Kuwait da kuma Dubai. An kuma ce gwamnatin Iran ta baiwa kwamandojin sojojinta cikakken ikon su zaɓi wuraren da za su kai hare-hare a Isra'ila ba tare da sai sun jira wani umarni kai tsaye daga manyan shugabanni ba. A cewar wasu rahotanni daga kafafen yaɗa labaran, hare-haren da aka kai daga jiya zuwa yau sun haddasa asarar rayuka da lalacewar kayayyakin soja a wurare daban-daban. Rahotanni sun ce an kashe sojojin Amurka da dama tare da lalata wasu sansanin sojoji da kayan aiki. Sai dai waɗannan bayanai na ci gaba da fitowa ne daga kafafen yaɗa labarai daban-daban, ciki har da tashar labarai ta RT mai followers sama da miliyan 3, kuma har yanzu ɓangarori da abin ya shafa na ci gaba da bayyana matsayinsu akan lamarin. Ku daure ku danna man alamar following domin na ci gaba da kawo muku dukkan abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya.